Da na zaɓi Peter Obi gwara na zaɓi Tinubu, cewar Aminu J Town. Sabuwar waƙar Rarara ta janyo cece-kuce. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. A halin yanzu ya fito inda ya ce da ya zaɓi Peter Obi gwara ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zarce zaɓen 2027. Domin kuwa fa a halin yanzu ba a san wani dalili ba ne da ya sa shi Aminu J Town ya faɗi wa'annan kalamai. To amma fa a fuskar Aminu J Town an hango ƙiyayya ƙuru-ƙuru, inda yake nuna ta ga Peter Obi, amma kuma yana nuna soyayya wa Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai ana karɓan kiɗa a hannun Bola Ahmed Tinubu, amma shi Aminu J Town ya ce da ya zaɓi Peter Obi gwara ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zarce zaɓen 2027. Sannan za ku ga yanda waƙar, ko kuma dai in ce sabuwar waƙar da Rarara ya yi ta janyo cece-kuce a TikTok, inda Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙar nan inda ya yi wa mutanen Gombe, ko kuma dai in ce yake aika saƙo ga Isa Ali Pantami, shahararren furofesa, inda a halin yanzu an hangi wani faifan bidiyo a kwanakin baya inda Isa Ali Pantami ya zazzaro idanuwa yake cewa fa babu uban da ya isa ya taka shi a jihar Gombe. To amma a halin yanzu fa Rarara ya yi waƙa a kai. To amma a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo inda muka hango Ayatullahi Tage inda yake alwadai da Dauda Kahutu Rarara. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyon, sai ku gani idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Tun farko bayan da aka fara tafiyar matasa, in masu saurare da masu bi na kullum sun san abu biyu nake magana ne, ba wai magana ce kawai ta ƙaramin shekaru ba. A samu mutum matashi kuma mai nagarta ya fi mutum ya zama ƙawiyi ne kuma ya zama amini ne, shi ne magana da muke kai. Amma idan ba a samu wannan ba, to sai ka duba baki-baki ko kuma ka duba wanda ya fi. Ko da na zo zan zaɓi wannan, na ce yanzu tafiyar matasa ba mu da ɗan takara, ba mu zaɓo shugaban da muke ganin shi ya fi dacewa da Najeriya ba. To tunda ba mu samu ba, tafiyar matasa ba ta shiga cikin kakar zaɓe da za a yi a 2027 ba. To kawai sai kowa ya zauna hannu ya makale hannunsa, ya folding arms ɗinsa. Sai na ce a'a, to yanzu abin da ya kamata shine a zaɓa a cikin wa'anda ake da su a ƙasa, wane ne ya fi sauƙin zunubi, ko waye ya fi ɗan baki-baki, ko waye mai nagarta a cikin su. Abin da muka zo muka duba kenan, kuma wanda ya kama da zai iya ci. Ni a nawa misalin babu Tinubu a ciki kwata-kwata, amma dama tsakanin Alhaji Abubakar ne da shi Peter Obi, tsakanin wannan guda biyu ne, domin ba yanda za a yi ka iya bin Tinubu, domin mu anti establishment ne.
Barista, wannan magana taka akwai kuskure. Barista, bari mu gaya ma gaskiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu yan arewa, da mu zaɓi Peter Obi ɗan Biyafara, da in zaɓi Peter Obi ɗan Biyafara, wallahi gwara in zaɓi Tinubu. Wallahi gwara in ci gaba da zaɓen Bola Ahmed Tinubu da in zaɓi Peter Obi. Gwara in fito kai tsaye in tallata Bola Ahmed Tinubu. Saboda wallahi ni Tinubu ma ya fi mun Buhari. Tinubu ya fi Buhari. Dalilai na shine, a lokacin da Tinubu yake neman zaɓe ya zama shugaban ƙasa, jihar shi ta Lagos bai ci ba, faɗuwa yayi wanwar. Amma saboda ɗan halak ne, ya san daraja da kima da kishin yankinsa, yana ci me yayi? Duk wasu abubuwan da zai tattara daga nan arewacin Najeriya, Abuja, ya kai Lagos domin ƙara tattalin arzikin al'ummarsa, shine abin da yayi. Wannan shine shugaba, mutumin da yake son al'ummarsa, ya san damuwarsa, yake jin kokensu, yake ƙoƙari ya ɓata wa kowa domin faranta wa al'ummarsa. Sai sa na ce ni Tinubu ya fi mun Buhari. Lokacin da muka zaɓi Buhari a arewacin Najeriya, mu muka ringa siyan kati, katin waya, muna tura wa Buhari don ya samu kuɗin kamfen. A lokacin da Buhari yake kamfen, billahi lazi in ka ce baka son Buhari, gani ake kayar da kabar musulunci. Amma da Buhari ya ci, wannan titi, common titin nan da ke tsakanin Abuja ta Kaduna, har yayi shekara 8 ya gama, ya gyara mana. Banda gidan yari da ya gina a Kurmawa da can Katsina, ka ga yawan uwar wani abin da Buhari ya yi. Kokarin da Buhari ya yi shine ya ebo 'yan arewa, kamar yadda a mulkin Tinubu ya ebo 'yan kudu, Yarbawa 'yan uwansa, ya ba su manyan mukamai. Haka lokacin mulkin Buhari ya ebo manyan mukamai ya ba wa 'yan arewa. Ka gaya mun me suka yi? Ba irin su malamu ba ne? Ƙarshe yanzu an zo ana bincike, duk sa al'umma a cikin masifa. Haka suka yi. A lokacin Buhari menene ba a yi ba? Waye ne a cikin manyan mukamai daga kan DSS, shugaban sojoji, a ministan shari'a, wanne ne ba dan arewa ba? Ka gaya mun me suka mana? Yanzu gashi an zo ana ta binciken tsinannu, duk sace kuɗin ƙasan suka yi, suka bar mu cikin masifa, ana ta kashe al'umma. Amma shi Tinubu, ko babu komai, Ya nuna ya san daraja da kiman al'ummarsa. Ba su zaɓe shi ba, amma duk wani ci gaba shi yake kaiwa. Ba su zaɓe shi ba, amma duk wasu manyan madafun iko su yake bawa, kuma suna iya ƙoƙari wajen taimakon yankin su. Me za mu yi da wani Peter Obi? Me za mu yi da Peter Obi? Me zan yi da Peter Obi? Da in tallata Peter Obi, na rantse da Allah gwara in daina TikTok kwata-kwata a duniya. Wallahi da in tallata Peter Obi, gwara Fir'auna ya dawo in tallata shi. Wallahi gwara in tallata Netanyahu da in tallata Peter Obi. Dan an Peter Obi ya karɓi Najeriya, wallahi abin da ake a Isra'ila ya an ninka shi a Najeriya. So ba ma yi, ba za mu yi Peter Obi ba. Barista Abba Hikima, kai ogan mu ne, mai gidan mu ne, kai kake sa mu a wannan hanya, kace in muka gaskiya mu faɗa ko akan kowa. Kai ka gaya mun wannan magana kuma na ɗauka na riƙe. So barista, anan ka saba lamba, ba ma Peter Obi kuma ba za mu yi shi ba.
Duk wani masoyin Profesa Isa Ali Pantami da mai masa fatan kasantuwarsa a gwamnan jihar Gombe a 2027 ya ce alhamdulillahi. Ta tabbata Dauda Kahutu Rarara ya ƙara nakasa jam'iyyar APC a jihar Gombe, kuma wannan yake tabbatar mana da ƙarfi da yardar ikon Allah. Dauda Kahutu Rarara ya haɗa hannu da hannu domin kayar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wanda dama haka muke fata. Babban burinmu shine jam'iyyar APC daga sama har ƙasa a jihar Gombe ta faɗi. A jihar Gombe ba ma buƙatar ko kujera ɗaya APC ta kawo. Muna son a ce gaba ɗaya PDP ce ta kafa gwamnati, domin malam ya sami exclusive power wadda zai zo ya taimaki al'umma, ya taimaka wa mata, ya taimaka wa matasa, ya taimaka dattijai, ya taimaka wa marasa ƙarfi da duk wani wanda ya cika ɗan jihar Gombe. Da a ce zan baka shawara ka ɗauka, da na ce wannan waƙar kafin ka sake ta ka goge ta. Saboda wannan waƙar ba za ta taɓa haifa maka ɗa mai ido ba, kuma za ta ƙara fito da wasu abubuwanka da suke ɓoye fili. Rashin kishi, rashin ƙasanci, rashin sanin ya kamata, rashin dacewa da kuma rashin ƙanƙan da kai da kula da abin da ya dace. Amma ba za mu yi mamaki ba ga duk wanda ya san ya kake, ya san kuma ya kake tafiyar da al'amuranka, wannan ba abin mamaki ba ne ba. Ba raddi muka zo yi ba, duk wani masoyin Profesa Isa Ali Pantami kar ya kuskura wannan abin ya shagaltar da shi mu koma ko mu zo mu ce za mu zauna yin zaman raddi. Mu ci gaba da tallata ɗan takararmu, mu tsaya tsayin daka wajen kare gaskiya da dukkan abin da gaskiya ta zo da shi. Wannan wata sabuwar propaganda ce da ake yin ta, ko in ce aka yaɗa ta, saboda mutane hankalinsu ya sauka daga kan maganar EFCC, ICPC da sauran ƙungiyoyi da suke tuhuma a bisa zargi da muke yi a wannan jiha ta jihar Gombe. To, mu kuma propaganda mun san ta Amerika ma, mun kuma san ta Isra'ila, bare propagandar da aka same ta a Katsina ta zo ta girma a Kano. Da haka dukkan wani tsari da kuka ga muna bi a daidai muke. Jagoranmu wayayye ne, kuma duka masu bin su ma wayayyu ne, kuma suna da gogiya a fannoni daban-daban na rayuwa, wanda ina da yaƙinin da ƙaramar propaganda ba za a iya canza tunanin masoya Profesa Isa Ali Pantami ba. Amma idan an yi respond, to mu ma za mu dawo mu yi respond, domin zirraƙo mai kwana da shirin yaƙi, kwamandan yaƙi, sarkin yaƙin Isa Ali Pantami, to Ayatullahi tage tsohuwar kura mai kwankwamai gani nan. Da wannan jama'a nake ce muku ku je ku sauke application ɗinmu na data mai suna Almizan Data Pro domin samun data mai inganci, data mai arha, data mai rahusa, mai ƙwari, ba irin datan nan ta jalli joga ba. Domin gwanda mu tallata muku abin da zai amfani al'umma da mu tsaya wuce raddi kawai zami. Kar ku manta ku je Play Store ko ku duba description na wannan bidiyon, za ku ga link ɗin da za ku sauke wannan data ta Almizan Pro domin nishaɗinku. Ku ci gaba da ƙirƙirar content masu amfani domin a samu abin yi, a samu aiki. Allah ya taimaka.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Aminu J Town ya ce da ya zaɓi Peter Obi gwara ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu.
A zaɓen 2027. Inda a halin yanzu hakan ya biyo baya ne tun bayan da aka hango wani barista inda yake so ya faɗakar da mutane game da zaɓen 2027. To amma a halin yanzu fa shi Aminu Jeta ya tari numfashin shi wannan barista, inda ya ce fa a gaskiya shi fa ba zai iya zaɓen Peter Obi ba. Sai dai zaɓi Bola Ahmed Tinubu ya zarce zaɓen 2027. To amma da alamu fa Aminu Jitan baya ƙaunar Peter Obi kwata-kwata. To masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Sannan kun ga yanda sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa mutanen jihar Gombe, inda yake tura ta ko kuma da yake tura wani saƙo ga mutanen jihar Gombe. To a halin yanzu fa ya faɗi wasu kurare ko kuma dai in ce kuskure a cikin ita wannan waƙa. To amma masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.